Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanku da lokaci, da fatan kowa na cikin ƙoshin lafiya. Wannan shine bidiyo namu na uku, part 3, akan cryptocurrency beginners. Wato wanda suka zo daga baya a harkar cryptocurrency, ba su san ya za su siyo ko su yi marketing ko su yi hold up ko su yi earning ko su yi mining ba. So ku dai ci gaba da bin mu a cikin wannan shirin namu na ainihin program da nake kawo muku na harkar cryptocurrency. Insha Allahu za mu yi shi mu kai har lokacin da za mu je mu siyo coin da kuɗin mu mu saida. Wato wancan karon na farko a part 1 mun riga da mun yi bayani mai tsayi, a part 2 ma haka. So yanzu ga yadda za mu yi mu buɗe Binance account. Amma kafin shiga cikin wannan bidiyon ba, roƙonka muke idan baka yi mana subscribing ba, ka yi mana subscribing, sannan ka taɓa alamar ƙararrawar nan wata da mun ɗora bidiyo za ka riga ka samu notification sabon bidiyo ya riga da ya zo. Sannan idan har bidiyon ta burge ka, don Allah ka yi ƙoƙari ka sharing wa mutane, kuma liking naku da kuke mana like yana ƙara mana ƙwarin gwiwa. So insha Allahu a yau za mu je Play Store. Idan muka je Play Store, abin da za mu yi kawai a Play Store, kawai mu je mu downloading ɗin Binance application. Na ce muku kafin mu fara aiki da kowanne wallet za mu fara amfani da Binance, saboda Binance ita da best, ita ce abu da muke da buƙatar kowa ya je ya ɗauko ta kamar haka a Play Store. So after then ka riga ka yi downloading ɗinta successfully, ka riga ka buɗe, misali ka yi downloading ɗinta successfully a Play Store. Zan ajiye muku link ɗinta a ƙasan description. Idan na ajiye muku link ɗinta a ƙasan description, za ka ga yadda za ka yi ka buɗe account. Kawai ka bi instruction, ma'ana ka bi dokokin da zan yi in buɗe wannan account, zai buɗe successfully insha Allahu, ta yadda za ka yi ka yi ba tare da kai kuskure ba. A lokacin da ka buɗe ta, ma'ana ka gama downloading, za ka zo daidai nan gurin. In ka buɗe ta kamar haka, a daidai nan gurin za ka, sorry, bari in sake maka watermark. A daidai nan gurin da an rubuta maka login, idan ka je ka taɓa login ɗin nan, to a nan ne za ka ƙirƙiri account, ma'ana za ka buɗe account ɗinka kamar yadda ake buɗe account na ainihin Binance. Ka bi dokokin da ne ka ga daidai ne maka watermark, ka ga inda aka ce maka login ko registration. To kai tunda yau ka zo, misali baka taɓa yi ba, za ka zo ka ce kai registration za ka yi, kuma ba abun nan za ka yi ba, sai ka taɓa inda aka rubuta registration ɗin nan. Sorry, bari in saka maka watermark. Ka ga a daidai nan gurin an ce registration, so sai ka taɓa registration kamar haka. Zai kawo maka a nan gurin country ɗinka. Idan ba number country ɗinka gani a nan gurin ba, alhamdulillah, za ka iya ka canja. In ka canja, misali in dai ba country ɗinka ba ne, za ka iya ka canja zuwa country ɗin da ba shi kake so misali ka taɓa. To babu, mun riga da mun saka Najeriya a nan gurin. Abin da za mu yi a nan gurin, daidai da nan ƙwarin yake nan ko za mu taɓa mu je next. So abin da za mu yi a nan gurin ba abu ne mai sauƙi, ka duba duka policies ɗin da zan ba a wannan bidiyon. Ma'ana sai ka zo daidai nan gurin, an ce ka sa email, nan kuma ka sa password naka. So abin da za ka yi a nan gurin ba, tunda an ce ma ka yi sa email da password naka a nan gurin ba, so za ka zo ka sa email da password ɗin da kake so ka yi ko phone number. Sai ka zo misali sai ka saka email ɗin da kake so, misali Khalifa Kali, sai ka rubuta shi a daidai. Kar ka mistake a cikin saka a Sadiq, sorry, Sadiku Samir Sadiku Samir Sadiku. To kaga wannan email ɗin nake so in sa, Sadiq Sadiku Samir, Sadiku Samir Sadiku, shi nake so in saka a nan gurin. So bari ma in canja saboda kar mu samu matsala. Akwai wani email da na sa a nan gurin, Sadiku Samir Sadiku at gmail. So ka gan shi ya riga ya biya ni a nan gurin. sadikusamirSadiku@gmail.com. So sai ka zo ka saka password, ka kalli abin da na saka a password ba. Ina so ka saka confirm password wanda ka san ba za ka taɓa manta da shi ba. Misali sai ka saka, misali bari in maka misali, ka sa da capital letter farko. In kai capital letter, misali Alhaji, sai ka sa @123@. Ka ga yanzu misali ba wannan password ɗin zai baka ma'ana, zai kuma baka ainihin abun da baka yi tsammani ba. Ma'ana in ka taɓa shi kamar haka, so ka ga zai baka strong password, ma'ana ka sa wasu at at wasu at. In ka duba abin da na saka na magani, Alhaji@123@. Ka ga amma za ka iya ka sa abin da ya fice haka, za ka iya ka saka shi. Sai zo mu danna next. Idan muka danna next, ma'ana nan daidai nan gurin da na taɓa nan gurin zai loading. So idan muka zo nan gurin ba da akwai abin da za ka yi a nan gurin.
Akwai wasu abu, ka gan shi nan gurin, zan janyo shi, ka gan shi? To idan na janyo shi a nan gurin, zai zo ya haɗe da mai kama da shi. Kallo ka gani, ka gani? Sai in zo in saita su a haka, in saita, in saita, in saita, saita, in saita kamar haka. To na saita kamar haka, zai mun good, ma'ana zai wuce. To babu a nan gun ya ce mun na je email ɗina, ya tura mun verification code. Gashi yana cewa ya tura mun verification code. Kawai sai in tafi can email ɗina, ma'ana Gmail ɗin da kai sign in Gmail ɗin naka. Sai ka zo ka duba ga Binance sun turo maka da verification. So babu idan ka lura a nan gurin, ga saƙo daga Binance, sai mu buɗe kamar haka. To akwai text message da suka yi mana, gashi nan lambobi, ka gan su a nan gurin. Waɗannan lambobin su za ka zo ka kwafa. So in ka zo ka danne su kamar haka, sai ka kwafe su, sai ka dawo kan daidai inda kake buɗe Binance, sai ka zo ka paste ɗin wannan ainihin, ai kai submit, ma'ana kai submitting ɗin wannan abun nan a code da aka baka. Success, kaga ya riga da ya buɗe. So bayan ya riga da ainihin mun buɗe ainihin account na Binance, to ba wai iyaka da ka yi haka ka riga ka gama ba kenan. Da akwai abubuwan da ya kamata ka yi, musamman ɓangaren wanda suka bibiyi bidiyo na farko sun ga idan muka zo nan gurin, za a ga green ne, an ce mana verification. To a wajen verification ɗin a nan ake samun matsala. In har baka bi doka, ma'ana ka samo driver license ko voters card, har na ce muku dama requirement ɗina ko ka samu voters card da dai ka buɗe account, duk da mun riga da mun yi bidiyo na buɗe account, yanzu mun san kowa ya mallaki account guda biyu ko guda uku ko guda huɗu. Account na farko wanda kowa zai iya saka kuɗi account ɗinsa normal wanda ake amfani da shi, sannan kuma da account na biyu na online na transaction. Sannan kuma muka ce ka nemi voters card. To wannan voters card da muka ce ka nema shi ne za ka zo ka yi verification a daidai nan gurin misali. So bayan kuma mun zo za mu yi verification ba, akwai security da za mu zo mu sa mata. Kafin ma mu yi verification, yana da kyau a ce mun saka tsaro, ma'ana mun sa tsaron da babu wanda zai iya tsallaka mana ba Binance account namu ko har mu samu matsala an mana hacking. Har da lokacin da tashi yi muku bidiyo, har nake ɓoye bidiyon na blank screen, nake cewa duk wanda zai tashi yayi ba sai an gaya mai bayanai mai bayani a baki, detail list ne ake da buƙata. To yana da kyau a ce kowa yana da sirri na security. So misali nan gurin sai aka ce security a nan gurin ba, inda aka ce security ɗin nan, bari in maka watermark, za ka zo za ka taɓa security kamar haka. Babu in ka zo nan gun za ka gani da akwai requirement da ake da buƙata. Security namu bai cika ko da step 2 ba. Nan a daidai nan gurin, bari in maka watermark yadda za ka fahimta. A daidai nan gurin za ka ga ana so inda hali, bari in sake maka watermark. Inda hali waɗannan dot ɗin nan ana so ka cika su misali. Ka gan su kamar haka. Dot na farko green, na biyu, na uku, ga na huɗu. To ana da buƙatar waɗannan duk ka cika su su zama quality one. A ina su zama quality one? Ka ga a nan gurin akwai security key, sannan da akwai SMS security, sannan da akwai Binance Google Authentication. So don ganin yadda za ka yi kai wannan ɗin ba, bari mu fara ta kansa saboda ya kamata a ce kowa ya saka security. Bari mu ƙara ko da security ɗaya ne a nan gurin. Next, idan mun fara saka kuɗi a cikin Binance account ɗinmu, za mu dawo mu bidiyo yadda za ka saka mata tsaro, babu wanda zai isa ya ƙetara ta har ya maka hacking ɗin account ɗinka. So nan gun akwai abin da aka ce SMS. Idan muka taɓa SMS ɗin nan ba, ana nufin cewar mu saka phone number ko kuma mu allow mu buɗe wani abu dai phone number da za mu idan mutum zai shiga da dole yana da mai wannan number namu, ma'ana ko Gmail namu. To a daidai nan gurin sai mu taɓa shi kamar haka, sai mu ce on. A nan za su yi requirement ka sa musu number. Number da za su yi requirement a nan gurin ita ce nan za ka zo ka ga nan +1, mu ba US muke ba. Sai mu sako ƙasa mu nemi inda Najeriya take, +234 kenan ba. Sai mu nemi inda Najeriya take, sai mu zo mu saka Najeriya saboda mu a Najeriya muke. +234, ga Najeriya na sawo na sa, sai in zo saka number da nake ganin ina so na saka kenan a nan gurin. Ka gane? Kamar yadda na saka number, to kai ma number ka da kasancewar layin nan naka is very important, ma'ana yana da muhimmanci a kullum kana tare da wannan layin naka. So wannan layin naka idan ka tana da kasa da kana da shi, za ka sa shi a nan gurin kamar haka. Kawai abin da za ka zo ka taɓa ka ce a turo ma confirmation code. So za a tura ma confirmation code guda biyu. So a nan gurin ina da buƙata a turo min confirmation code guda biyu, guda ɗaya a cikin waya, guda ɗaya kuma a cikin Gmail. Bara in je cikin Gmail ɗina, an tura min guda ɗaya, an bani limit time. Zan duba na ciki, sai in ja haka misali, sai in ɗan jira. So tari nan gurin idan ka yi shi sau ɗaya ba kasafai suke turowa ba. Dole sai ka sake yin resetting, ma'ana sai ka tura.
Nan gurin ga inda aka ce sending code to Gmail, sending code to me, to phone number. Phone, ah sorry, ƙasa ne Gmail, sama kuma phone number. Mobile ɗin shine phone number, shi kuma Gmail ɗin a nan gurin. To babu, sai ka zo ka taɓa daidai gurin da aka ce send a tare kenan, ka sauri wayar ka tabbata tana gurin ka, ka tura su a tare. Sai ka tafi. Yanzu zaka ji an turo min text message daga Binance. Idan mai sauraro ya duba ji ya ji yadda aka turo min text, to nan yanzu ma zan ga text a cikin nan gurin. Nan ma babu, gashi nan an turo min, sai in sauri na kwafa. Gashi nan an turo min, sai in sauri na kwafa. Wannan shine na Gmail, sai ka kula da kyau. Sai ka zo gurin da Gmail yake. Nan gurin shine Gmail, na ƙasa shine Gmail, gashi nan an rubuta Gmail, sai in paste. Na sama kuma shine na phone number, ma'ana phone number na da aka turo min. Zan je wayata da aka turo min da ka ji ƙara yanzu, sai in duba code ɗin da suka bani, 18 18 67 67 60, sai in ce submit. Idan na riga na daidai, ok, to a na saman ne na samu matsala, ba daidai bane ba. So 18 18 suka ce 67 60, sai in submitting. So babu, kaga na riga da yayi ce success, ma'ana ya riga da yayi. Idan na koma can zan iya samun in ga gurin yayi green maimakon ya nuna min arrow. Babu, a cikin tsaro da ake da buƙata a cikin Binance, kaga da nan gurin da nan da wannan na ukun zuwa na huɗun nan, mun samu guda biyu. Ga su nan, za ga an mana green, nan ma ya mana green. So a cikin wayannan tsaron da ka gani nan gun mun samu green SMS da kuma Gmail. Saura key, security key, sannan so kuma Binance Google Authentication. So wayannan guda biyun ba kowa ne yake tsaya yana ɓata lokaci a kansu ba. Idan da yiwuwar mu dawo mai muku bidiyo akai, za mu iya dawo mai muku bidiyo akai. Saboda me? Saboda su a nan gurin ɗin nan, idan kana da millions of naira, ma'ana kana da billion kuɗi a ciki ko million a ciki, so za ka siya wani dongle. Idan mai sauraro duba nan gurin, za ka ga kamar alamun wani USB, ma'ana za ka ga kamar alamun wani flash a daidai nan gurin. Wato wannan flash ɗin kamar in ce ma Rocky ne, kamar a ce maka Mr. Robot, shi zai dinga kula, yana kula da wannan account ɗin naka. Sannan su kuma akwai Google Authentication na Binance, wani authentication ne da ake sa shi. So babu, kar ku damu, za mu dawo inda yiwuwar mu muku bidiyo akai. Wa'innan ma tsaron da muka sa sun wadatar. Abu na farko da za mu, na biyu da za mu je mu shine mu je mu verification ɗin mu a karɓe mu tukunna. Idan muka zo a daidai nan gurin misali ba, sai muka taɓa muka ce muna so mu verification. To identity naka ana buƙatar wancan voters card ɗin da nake so ka samu, a nan ne aikin shi zai zo a nan gurin. Nan shi ake kira da government verification, ma'ana saboda a tabbatar da hakikacin ka, sai an tabbatar da kai mutumin kirki ne, kuma daga ina ka fito, sannan waye kai, sannan a tabbatar da cewa ka shigo nan gun kai kasuwanci. Saboda nan gun kamar kasuwa ce, ana da buƙatar requirement details naka a nan gurin. So idan ka taɓa shi identity verification ɗin nan ba, za ga inda aka rubuta identity verification. To za ka ba shi a few minutes, ma'ana ya buɗe. In ya buɗe zai zo maka kamar haka, sai ka taɓa masa nan gurin da ya ce maka confirm your resident country here, ma'ana ana so kai confirm ɗin country naka shi, your privacies ake so ka saka a nan gurin. Sai ka taɓa ka ce musu eh kawai ka yadda, next, ka je next. So abin da za mu yi a nan gurin ba, ka ga nan gurin ana da requirement cewar idan mun yi za mu iya yin 50K daily, 50K daily, ma'ana za mu iya withdraw 50K, kuma sannan za mu iya withdraw ɗin 100 Bitcoin. Kaga waye ma kafin ka samu 2 Bitcoin ma ai ba ƙaramin aiki ba ne ba. So a nan gurin sai mu zo nan ƙasa inda aka ce mana start now, sai mu zo mun yarda da abin da suke da buƙata, za mu je mu yi verification. To wajen yin verification nan ba, ka tsaya da kyau ka kula a nan gurin. Account ɗinka a nan gurin, a nan za ka sa masa suna. Sai ka yi ƙoƙari ka tabbatar da cewa voters card naka da za ka yi amfani da shi, sunansa a nan gurin ya tabbatar da cewa ya zo ɗaya. Misali, ka tabbatar cewa sunanka Abdul, misali Abdul Salam, ka gane? Misalin Ibrahim, Ibrahim. Ya ka tabbatar da cewa kamar yadda na maka misali a nan gun ba, Abdul Salam, ka gane? Ya tabbatar cewa Salam da abun naka duka ka rubuta su dai. Sannan sai ka zo ka saka phone number naka, mobile, middle name, sorry, middle name. Idan kana da middle name za ka iya sawa, in kuma voters card ɗin naka babu sai ka bar shi. Date of birth ɗinka ya tabbatar da cewa ya yi daidai da me, ya yi daidai da abin da suke da buƙata.
Kuma requirement ɗinsu, ka tabbatar da ka cika shekara 16. Ka fahimta? To idan ka zo misali ka saka musu daidai da abin da suke da buƙata, in ka saka musu daidai da abin da suke da buƙata, ma'ana ka saka na kai Najeriya ne, kuma nan gun date of birth naka ka zo ka rubuta musu daidai. Misali ka sa 1984, ka saka shi daidai, ka sa 1984 misali, sorry, 1984, 1 watan 2, sai ka sa slash 20. So babu, idan ka saka kai requirement, ka saka daidai abin da ya riga da ya requirement ya cika daidai, ka saka shekarunka sun cika daidai, sai ka bi process ɗin da na bi, ma'ana kar ka yi tsallake komai a cikin wannan bidiyon. In ka cika shi a daidai ba, idan kai ma ba daidai ba, ka ji abin da suka ce ma maximum requirement 18 years old. Lalle ka tabbatar da cewa ka kai 18 years, ma'ana sai ka kai 18 years old tukunna kafin ka riga ka cika da wannan. So abin da za mu yi a nan ba, sai ka bi ni a cikin wannan bidiyon ka ga ya abun yake kasancewa, ka ta ina ya kamata ka yi, sai ka saka shekarun da sun kai shekara 18 a misali a nan gurin. So babu, idan ka lura a nan gurin ba, shekaruna sun cika daidai, ma'ana ka ɗauka da cewar shekarunka haka ne. 1998, ma'ana 1988 misali, na muku misali ne da ni kaina ban kai wannan shekarun ba. So ka saka su dai, ka tabbatar da ka kai shekara 20. To abin da za ka yi a nan gurin ko sai ka zo ka ce musu continue. Idan ka zo musu ka cewa continue ba, nan ana buƙatar ka sake sa enter residential address, ma'ana za ka shiga residential address naka, address inda area ku take. Misali sai na ce MMG, MMG, sorry, MMG Plaza, MMG Plaza. Sai na zo kawai, sai na zo na sa postal code, ma'ana me postal code? Dole za ka yi searching ɗin local government ɗin da kake, tana da zip code, ma'ana postal code nata. Kawai sai ka taɓa shi, misali sai ka saka postal code naku inda area ku yake, sai ka sa shi a yadda yake. Misali ka gan su nan guda huɗu, 90 1901 shine wanda muke da. Sai ka sa city inda kuke a gurin ba, sai ka saka city ɗin area ku ba, kakka da zan maka bayani a nan gurin. Sai ka sa city inda area ku take a gurin. Misali duk a inda kake, surface area inda kake nan zaka saka, inda voters card naka san a nan gurin yake, ko a local ɗin yake, ko a state ɗin yake. Sai ka zo postal code na area, ma'ana zip code, za ka yi searching ɗin zip code. Bara mu je misali, bara mu je Google. In muka je Google sai mu ce muna son misali, muna son mu samu zip code, misali postal code na muke so mu nema na abu. Misali bara mu ga na Bwari, Bwari postal code. Muna so mu samu postal code na Bwari. Misali Bwari, kawai za ka gashi na rubuta maka Bwari, Bwari daidai nan gurin postal code. Kana searching haka misali a net, so za ka zo ka samu postal code iri-iri. Misali ka ga nan gashi kala-kala postal code. To kai ma na area ka haka searching ɗin su, ka tabbatar da shi, ka tabbatar da area ka inda yake, ka tabbatar da cewa haka yake. Ka ga na rubuta 90 0 90010 9001, za ka gan shi ne, ka gan shi nan, za ka rubuta shi daidai yadda yake ya kamata. So idan ka sa shi a nan gurin ba, abin da za ka yi a nan gurin, ka tabbatar da cewa ka sa shi successfully. So sai ka zo ka taɓa continue inda aka ce ma continue ɗin nan, sai ka yi continue. Sai ka kula da kyau a nan gurin ba, in ka zo ka taɓa continue a nan gurin ba, akwai abin da ake kira a capturing verification. Capturing verification, abin da nake nufi, za ka yi snapping ɗin back and front, ma'ana frame gaba da bayan identity naka, ma'ana za ka ɗau hoton fuskarka, za ka ɗau hoton wannan identity naka, national ID card ko driver license da na maka magana. Nan gurin shine za ka zo ka yi yanzu. Misali in ka taɓa aka ce ma passport ko wani abun nan haka, sai ka taɓa shi kamar haka. In ka taɓa daidai gurin nan, taɓa nan gurin, so sai ka zo ka taɓa shi nan ma ka yi good. Misali passport kake da shi ko driver license. Ka ga nan gurin masu rubuta maka, sun ce ma driver license ne kake da shi ko kuma passport ne, ma'ana irin wanda muke na voters card.
So idan driver license gare ke da shi, sai ka taɓa nan gurin. Idan kuma ba shi kake da shi ba, government ne kake da shi, gashi a nan gurin government, ma'ana voters card, ka gane, sai ka taɓa. To akwai passport, wanda ya san bai da driver license sai ya amfani da passport ɗin kawai ya clicking. So mu amma bara mu je, tunda mu ce mu yi amfani da voters card. Yana da kyau ka yi amfani da voters card ɗinka saboda ne government issue, ba shi da wani matsala, ya fi kowanne saurin karɓa. Sai ka zo dai nan gurin, sai ka ce continue. So a nan gurin za ga verification ɗin da za ka yi. Na farko za ka ga gashi na an yi good, wannan da ne mark shi ne wanda an riga an yi good. Na biyun ko za ka ga gabaki ɗayansa an yi cancel. So ana nufin ba idan za ka ɗau hoto, ka ɗauka successfully, ma'ana ka tsayar da hannunka successfully, ka ɗau hoton gaban ga gaban, gashi nan aka ce ma front and back, ma'ana gaba da bayan voters card naka. So ka ɗauke shi successfully, kada ka yi kuskure. In ka ɗauke shi kamar yadda nuna maka, ya kai clicking ɗin da aka ne maka watermark na, in ka taɓa shi kamar haka zai shiga. So zai kyamarar ka ta fito, sai ka zo ka kawo shi. Ka ganin wannan wata za a yi ma ba. To ka kasance sunanka da ke a jikin account ɗin shine a jikin wannan, ma'ana kuma area taku na postal code da na ce ka je ka searching, to shine za ka je ka searching. To sai ka za ka ɗau hoton nan ya ɗauki sosai, kar kai kuskure, ka ɗauki hoton, ka gane, ka sa shi a terminal ya dinga irga second. To kaga idan kai haka, so hoton nan ya riga da ya ɗauko. Yanzu good zan danna kawai, shi kenan zai tafi. So kaga ya riga da ya tafi. Yanzu abin da je in je the next other one, ma'ana back ina ta kai, ɗauke shi da kyau, shi ma in yi shi haka zan ɗauke shi da kyau. Ka gani na saka ta a kyamarar tana counting. So kaga na nutsu kenan. To kaga ta riga ta ɗauka. So abin da za mu yi a nan yanzu sai kuma face verification, ma'ana fuska ta da zan cire glass in cire hula. Ka tabbatar da cewa na gaban nan in ka taɓa continue zaka je lalle ka cire hula. Ka gan shi nan inda ga wani mutum yake. To haka ake son wannan, ka ɗauki wannan kamar yadda wannan ga mutum nan. Ko wannan abun da ya kai da gaske, kaga wanda aka ce ma take yourself ɗin nan, ka ɗauki kanka, sai ka yi da gaske wajen ɗaukar hoton nan. Wato wannan ɗaukar hoton yana da ban al'ajabi. Ka gani, bari in goggoge bakina, bari in cire hulata. Na cire hulata ko? To ka kalli kyamara sosai, haka zaka ta zare kyamara ido, za ka ga wani ɗan gwaigwai, ma'ana ɗan wani cartoon a ƙasan ka. So kaga yana capturing, yayi capturing ɗina. In ya buɗe ido ka buɗe ido, in ya buɗe baki ka buɗe baki. To kaga na ɗauki kaina. To sai another, ga wannan shine wahala. Kaga wannan zan shiga yanzu shine mai wahala. Wannan za ka ga wani ɗan gwaigwai, wani cartoon. In ya buɗe baki ka buɗe baki, in ya buɗe kuma ka samu guri haske. To gashi yana capturing, ya capturing. So kaga yadda abin yake. To babu, in na riga na yi, in je in ce continue. Bayan na riga na haka na yi submitting, zuwa zan yi daga can an ce under review. Kaga nan gurin aka ce under review. Wannan ana nufin yanzu ya tafi under review. Zan jira a few minutes, ma'ana 'yan wasu mintuna ko 'yan wasu, ko ya yi daɗe da awa 1, tunda gwamnati ne ya daɗe awa 1, za su yi turo mana saƙon cewa in sun karɓa sun karɓa, kuma da akwai gyara za su gaya maka, za su gyara. To amma in dai ka bi wani abun, in dai ka bi wannan policies, ma'ana ka bi dokokin nan da muka yi bidiyo nan ba za ka samu matsala ba. Yanzu abin da za yi, ba zan ɗan yi pausing ɗin bidiyo, dan jira zuwa minti 15 ko minti 10. So babu, ka gama riga da mun dawo. Kaga yanzu bara mu je mu duba mu gani an yi riga da an yi, an karɓa ko ba a karɓa ba. In an karɓa za ka gama verify yayi green alhalin da. To ka gani yanzu gashi na ya zama green. Bari maka wata maka gani ka taɓa mutumin can haka. So kaga na za aro gurin ko? To bari na buɗe, ka gani, kaga gurin ya zama green, an ce verify. To haka nake so koya buɗe account ɗinsa is verify successfully. So bayan kun riga da kun yi wannan successfully, abin da za mu yi da next video insha Allahu, za mu zuba kuɗi a cikin Binance mu sayo coins. Mun dai an yi verification an karɓe mu, to ba mu da wani abu da ya rage mana yanzu. Abin da ya rage mana, bidiyo na huɗu, part 4, shi abin da za mu yi kawai za mu siyo, mu zartaba kuɗi a ciki ko mu siyo coin. Da kanan nake cewa Arewa Computer sign out.